Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 22 wajen da numfashinsa ya bar gangar jikinsa. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ya ke ‘yata. Na san a lokacin da wannan takarda za ta riske ki kin girma. Kin kai Munzali da hankali ya shige ki tare da natsuwa. Kin san fari, kin san baki. Ya ke ‘yata, ki sani cewar ban guje miki don wani abu ba, illa don son tseratar da rayuwarki daga hannun wani azzalumin mutum, wanda shine ya kashe mahaifinki, hakanan kuma yake so ya kashe mu ni da ke. Na zaɓi in guje miki in kai ki gidan marayu ne saboda kar azzalumin mutumin nan ya bibiye ki har ya samu nasara a kanki, domin hankalinsa ba zai taɓa kaiwa ya fahimci kina gidan marayu ba. Ni na yarda in mutu idan har ke za ki rayu, domin ki ɗaukar mana fansar abin da wannan azzalumin mutumin ya yi mana. Zan tafi inda ba za ki ganni a kusa ba, idan har ina raye lokacin da ya kamata na bayyana a gare ki zan bayyana. Na ki san za ki shiga cikin kunci da gararin rayuwa saboda rashin kowa a tare da ke. Gashi kina da larurar da kike buƙatar matallafi a tare da ke. Amma zan bar ki a hannun Allah domin babu wanda zai kula da ke sama da shi. Shi ne ya halicce ki ya bani ke kuma ya fi ni son ki. Sannan buƙata ta a gare ki ita ce, ina so in baki umarni a matsayina na mahaifiyarki. Abu ɗaya za ki yi in ji a raina cewar kin biya ni ɗawainiyar da na yi a kanki wajen ɗaukar cikin ki da haihuwarki da rainonki. Wannan buƙata ba wata bace illa ina son ki kashe min wanda ya kashe mahaifinki da hannunki, Hidaya. Ga hotonsa nan zan bar miki domin ya zame miki jagora wajen gane ko wane ne shi. Da hannunki nake son ki ɗaukar min fansa ki kashe shi, kar ki bar shi da rai. Idan har kika yi min haka to ko da bana duniya zan yi farin ciki da ke. Zan san na haifi mai share min kukana. Zan ji a duniya ba a yi wata ‘ya mai biyayya kamar ki ba. Wannan hoton mutumin da za ki gane tare da takardar nan shine wanda nake so ki kashe, domin azzalumi ne, mugu ne, maƙetaci ne. Zan tafi na barki cikin tsananin son ki da ƙaunarki. Ina fatan Allah ya kula da ke ya tsare ki da tsarewarsa. Daga mahaifiyarki. Takarda ƙarama amma girmanta ya fi girman dutsen Dala da Goron Dutse a idanuwan Khalil. Shi kenan ta tabbata mahaifinsa shine ya kashe mahaifin matarsa. Wannan bala'in daman Hidaya ta gani ta ce haka har ta aiwatar da abin da ta aiwatar. In haka ne Hidaya ba ta da laifi kenan, domin idan shine hakan ta faru da shi kisan ma zai iya yi. Mutuncin daɗin kawai aka taɓa masa ya yanke ɗanyen hukuncin da ba shi da misali, to ina ga kashe masa shi aka yi, kuma ya yi ido biyu da wanda ya kashe masa mahaifin, mai zai faru kenan? Bai taɓa jin nadamar zuwansa duniya irin yau ba. Bala'in ciwon da yake ji a zuciyarsa ya kai makura, wani irin gigitaccen amai ne na tashin hankali ya yunƙuro masa da ƙarfi. Take ya fara kelaya shi, idanuwansa na kakkafewa. A maimakon aman ruwa ko na abinci sai ga jini na fitowa har ta hancinsa, har da guda-guda. Malele kuwa kawai yake yana riƙe ƙirjinsa da yake jin yayi masa mungun nauyi. A daidai lokacin da aka bango ƙofar ɗakin aka shigo, Dadi ne da Anti Kubra suka shigo a gigice, shigowarsu kuma yayi daidai da faɗowar Khalil daga gadon kusa zuwa ƙasa. Jini na zuba yayin da idanuwansa suka yi sama, numfashinsa ya bar gangar jikinsa. Cikin tsananin tashin hankali suka nufi Khalil, Dadi ya tsuguna ya tarerayo shi, jikinsa yana kuka da ambatar sunansa. Ganin Khalil ɗin baya motsi bare numfashi sai hankalinsa ya sake mungu-mungun tashi. Ya rasa ya zai yi sai girgiza shi yake yana kuka yana ambatar Khalil, dan Allah ka tashi, kar ka yi min haka, ka tashi zan faɗa maka dukkan abin da ya faru, dan Allah ka tashi. Anti Kubra da ke tsaye tana kuka salati kawai take rabkawa ganin yanayin da Khalil yake ciki. Tana son Khalil tamkar ita ta haife shi saboda biyayyar da yake mata da son ‘ya'yanta. Durƙusawa ta yi dab da Dadi da ke riƙe da Khalil ɗin yana ta surute kamar ya zauce. A hankali ta kai hannu kan ƙirjin Khalil da jini duk ya ɓata shi, dafa ƙirjin ta yi bakin ta ɗauke da salati tana hawaye. Da ƙarfi ta sauke wata ajiyar zuciyar jin daɗi, ta waiwayo ta dubi mijinta ta girgiza kai ta yi magana.
Daɗin Khalil, ɗauke shi mu yi hanzarin kai shi asibiti. Na ji zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, ba mutuwa ya ba. Ɗauko shi, bari na yi hanzarin fitowa da mota. Tana faɗin hakan ta tashi ta fice da hanzari yayin da wani sanyi ya kwarara a zuciyar Daɗi. Cikin gaggawa ya ɗago Khalil da ke some ya sanya shi kan kafaɗarsa ya yi waje da shi. Duk da hakan hawaye bai bar zuba a idanuwansa ba. Anti Kubura ke jan motar yayin da Dagi ke zaune a bayan motar rungume da Khalil a jikinsa. Tsananin tashin hankalin ya kasa tsayar da hawayen da yake sarabtun zubowa a fuskarsa. Ita kanta Anti Kuburan ba ta cikin wata natsuwa sosai, amma duk da hakan tana tuƙi sai da ta yi wa Daɗi magana ta ce, "Da wannan kukan da kake, dama addu'a ka yi masa, domin babu abin da Khalil ke buƙata a yanzu sama da ita." Sai ga Daɗi ya fara neman addu'ar da zai yi, da ya kamo wannan sai ta kubce, da ya janyo wannan sai ya manta. Babu abin da ke ɗawainiya da shi sai firgici da ƙurewa a fage na tashin hankali. A haka har suka ƙarasa babban asibitin da Khalil ke ganin likitan ciwon zuciya tun bayan dawowarsa daga England. Ɓangaren su Hamza tashin hankalinsu ya zarce misali, domin su abin ya yi musu rubdugu, ga Hidaya kwance ga Momi kwance. Wannan shi ake kira ɗa kwance uwa kwance. Uwa da anti kuka suke yi sosai, ba su ma sanya za su yi ba, har ruwa Umma ta ɗebo ta yayyafa wa Momi da Hidaya, amma ko motsi ba su yi ba. Wannan ya sake ɗaga hankalinta, ta dubi Hamza da ke sandare a tsaye ta daka Hamza tsawa har da zagi, abin da bata taɓa yi masa ba. "Don ubanka don uwarka ka je ka fito da mota mu kai bayan Allah nan asibiti. Idan suka mutu za su rataya a wuyanka akan banzan tunaninka Hamza. Ka kai mu asibitin da Hidaya take ganin likita, domin nan ne muke da tabbacin samun abin da muke so." Ko Umma bata faɗa ba, tilas ya aikata hakan duk da ransa bai so ba. Shi so yake yanke komai da yake tsakaninsa da Khalil saboda ya kai makura wajen ɓata masa rai. Ya yi masa abin da bai taɓa zato ba, ya wulaƙanta masa amanarsa. Duk da haƙurin da ya yi ya bar masa ita, duk da soyayyar da yake mata a filin duniya. Jikin Hamza a salibe yana jan kafa da ƙyar haka ya fice ya fito da motar. Da kansa ya dawo ya ɗauki Hidaya da take langabe tamkar matacciya. Umma da Anti suka cicciɓo Momi, dukansu suka shiga motar yayin da Hamza ya fige ta da gudu. Suka nufi asibitin domin ceton lafiyar uwar da 'yarta. Asibiti ɗaya duk aka nufa da su, Khalil ɓangaren masu ciwon zuciya yayin da Hidaya aka nufi ɓangaren masu ciwon sikila da ita. Sai Momi kuma da wani likitan na daban yake duba ta. Kafin cikar awa ɗaya Momi da Hidaya sun farfaɗo kar har an masa allurar barci domin kwakwalwar kansu ta huta a bisa firgicin da suka tsinci kansu a ciki. Khalil ne dai an sha wahala kafin ya farfaɗo. Bayan farfaɗowar ta sama sai bala'in ciwo ya ishe shi, yana shure-shuren azaba yake wa likitan nuni da a cire masa zuciyar gaba ɗaya ta ishe shi. Likitan kansa ya tausaya wa Khalil matuƙa a ganin halin da yake ciki, sai da ya yi masa wasu allurai sannan zafin raɗaɗin ya ragu, har ma ya samu kansa cikin wani irin wahalallen bacci mai cike da mafarkin Hamzansa da Hidayansa. Sai bayan yamma liƙi sannan Momi ta farka daga wahalallen baccin, tunda ta farka kuma take wani irin kuka mai cin rai da zuciya. Rarrashi babu irin wanda Umma da Hamza ba su yi mata ba, amma ta kasa yin shiru. Daga ƙarshe ma tun bake ledar ƙarin ruwan ta yi daga hannunta ta miƙe tsaye a gigice. Umma ta yi saurin riƙe ta, fuska cike da damuwa take faɗin, "Ki yi wa girman Allah ki sanya wa zuciyarki salama, kin ga ba cikakkiyar lafiya ne da ke bakar a kuma samun wata matsalar." Momi cikin hawaye ta ce, "Bar ni umman garkuwa, matsala kuma ai na riga da na gama shigarta tun da jini na ya haɗu da jinin Mudassar." Cikin tsananin mamaki Umma ta dubi Hamza da ke zaune idanuwansa a rantse, ganin yake yafi kowa shiga tashin hankali. A yanzu da yake zaunen nan babu abin da ke zuciyarsa sai Khalil. Ta ƙarfi yake ƙoƙarin cizge shi daga ransa amma ya kasa. A yanzu haka son ganinsa yake domin ya san Khalil ɗin yana cikin wani hali na garari, kuma ya san ba cikakkiyar lafiya ce da shi ba, zuciyarsa ba ta iya jure manyan tashin hankali. Jiyo da kallonta ta yi kan Momi bayan ta ɗauke idanuwanta daga kan Hamza. Cikin wani irin murya Umma ta ce wa Momi, "Me yasa kika ce haka? Daman kin san Alhaji Mudassir mahaifin Khalil? Na ga daga faɗa miki shine mahaifin mijin Hidaya kika ruɗe har kika fita daga hayyacinki." Momi ta yi wani murmushi na tsananin takaici da bakin ciki ta basar da maganar Umma illa jefo wa Umma tambaya da ta yi ita ma, "Ina Hidaya?"
Umma ta ci gaba da kallonta kafin ta bata amsa da cewa an mata allurar barci ne, yanzu haka Sajida na tare da ita a ɗakin da aka kwantar da ita. Momi ta rinta idanuwanta tana sakin ajiyar zuciya, a hankali kuma ta fara buɗe su ta sauke ganin ta kan fuskar Hamza. Ta ambaci sunansa cikin dakakkiyar murya. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka sauya kala ya dube ta. Tana dubansa ta jefa masa tambaya. Ranar da na baka Hidaya, na baka wata takarda ka ijiye mata, har na roki alfarmar kar ka bata sai ta girma. Sai ka je gidan marayun ka bata. Tsawon lokacin da na tafi na bar ku, na san cewar baka kai Hidaya gidan marayu ba. Kuma hakan duk yana cikin shiri na da tsari na. Hakanan duk wata rayuwa da Hidaya ta gabatar tare da ku ina sane da ita. Ina bibiyar lamuran ku, fallasa kaina ne kawai na kasa yi saboda ina gudun harin da wani azzalumi zai kawo min daga ni har Hidaya. Shi yasa na zaɓi ɓoye kaina, amma ba dan ina son hakan ba. Hamza, na san cewa ka yi wa Hidaya riƙo na gaskiya, kai da mahaifiyarka ka zame mata garkuwa. Na farko, bibiyar da nake muku ta yanke ne a ranar da ka ganna a airport har na guje maka. Tabbas ni ka gani Hamza, ban san abin da ya kawo ka airport ba a ranar, ni kuma zan yi tafiya ne zuwa wata ƙasa domin halartar ƙarawa juna sani akan aikin shari'a. Ni nan da kuka gani babbar alƙaliya ce, kuma na zaɓi na zama alƙaliya ne saboda na aiwatar da wani nufi na na yanke wani azzalumi hukunci. Idan har Hidaya bata cika min burina ba. Ba wani buri ba ne kuma illa ta kashe min Alhaji Mudassir mahaifin Khalil da hannunta. Hamza bai razana da jin maganar Momi ba saboda ya san kwanan zancen. Umma ce da ta firgita sosai, cikin zazzara idanuwa take duban Momi tana mata kallon mahaukaciya. Tana shirin magana ta ji Momi ta ci gaba da magana tana tambayar Hamza. Shin Hamza, ka ba wa Hidaya wannan ajiyar takardar kuwa? Hamza ya lumshe gajiyayyen idanuwansa yana sakin ajiyar zuciya. Cikin wani yanayi ya dubi Momi ya ce, "A jiya sakonki na tsawon shekaru ya isa hannun Hidaya, kuma ina da tabbacin wannan saƙon shine ya kawo babbar rudani a yau." Idanuwan Momi a kansa ta ce, "Wani irin rudani kenan?" Miƙewa tsaye Hamza yi sannan ya juya baya ya daina kallon Momi, sauke ajiyar zuciya ya kafin ya fara magana cikin taushin murya. Babbar rudani wanda ya janyo sanadiyar katsewar babbar sunna ta Annabi, ba kuma komai ya janyo hakan ba sai umarnin da kika ba wa Hidaya na aikata mummunan aiki a matsayinki na mahaifiyarta. A maimakon ki yi mata umarni da kyakkyawan aiki, umarni da kyakkyawan aiki na nufin umarni da abin da Allah da manzansa suke so. A lokacin ne Hamza ya jiyo yana kallon Momi idanuwansa cike kaf da hawaye. Ita ma Momi da jikinta ya fara sanyi ta zuba masa idanu tana kallonsa. Cikin taushin murya Hamza ya ci gaba da magana. A cikin tarbiyyar da na ba wa Hidaya, na gwada mata yi wa iyaye biyayya a bisa umarnin da suka bayar. Kullum ina faɗa mata darajar iyaye. Sai dai abu ɗaya da Hidaya ta manta wanda shi ma na karantar mata shi, babu biyayya cikin saɓawa mahalicci. Kisan kai saɓon Allah ne mai girma, ba a yarda a yi umarni da aikata shi kai tsaye ba. Na san ke ma a lokacin da kika rubuta wannan takardar ba kya cikin kamalalliyar natsuwa Momi. Burin ki kawai ɗaukar fansa, wanda kuma da kin yi haƙuri kin bar wa Allah ko kin bi tsarin shari'a, to da duk wasu abubuwan ba su faru ba. Madalla da kai Hamza garkuwa, madalla da wannan bawan Allah mai umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki. Hamza ya runtse idanuwansa ya sunkuyar da kansa ƙasa, hawayensa na ɗisa a kan tayars ɗin da ke shimfiɗa a ƙasa. A hankali gaba ɗayansu suka waiwaya jin an buɗe ƙofar ɗakin. Anti Sajida ce riƙe da Hidaya da ke takawa a hankali saboda rashin ƙwarin jiki. Ta kuma wani irin zurmawa kanta ko ɗan kwali babu, sai gashinta da ya bazu akan kafaɗunta duk ya hargitse. Fuskarta ta yi wani irin haske, sai dai har lokacin kuma kumburin marin da Khalil ya daddalla mata bai baje ba. Kallo ɗaya Hamza ya yi mata, ya yi maza ya kau da kai, ƙirjinsa na tsananin bugawa. Sai ya fara ambatar Allah a ransa. A hankali Hidaya ta mai da kanta kan Hamza da alamun tambaya a idanuwanta. Ganin ya kawar da kansa daga gare ta sai ta juyar da kallonta zuwa ga Umma, sannan ta ɗago hannuwanta tana nuna Momi. Tana tambayar Umma da idanuwanta, shin wace ce wannan? Umma ta yi wani muskilin murmushi kafin ta buɗe baki cikin taushin murya ta yi magana. Mahaifiyarki ce Fadima, wannan ita ce mominki Hidaya.
Je ki gare ta ki ji ɗuminta kamar yadda kowane ɗa yake son jin ɗumin mahaifiyarsa. Sai Hidaya ta zare jikinta a hankali daga jikin Anta Sajida. A hankali ta soma takawa, jikinta na rawa, ta nufi Momi da ke tsaye tana kallon ta cikin wani yanayi mara fassaruwa. Har Hidayan ta je gabanta ta tsaya cak, suka zuba wa juna idanu. Suna wani irin duban juna. A hankali Hidaya ta daga hannuwanta ta kai jikin Momi tana taɓa ta da niyyar tabbatarwa. Zuciyarta na rawa, da ƙyar ta iya buɗe baki cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ke ce, da gaske ke ce Momi na, ke ce mahaifiyata?" Bakin Momi ya kasa furta komai illa jijjiga kai da ta yi alamar tabbatarwa da Hidayar cewar ita ɗin dai ita ce mahaifiyarta. Da Hidaya ta yi wani irin juyi na tsananin murna, sai ga ta a ƙirjin Momi ta rungume ta tana cusa kanta cikin ƙirjinta. Momi ta tarbe ta, suka runguma juna kamar za su haɗe su zama abu ɗaya. Take Hidaya ta fashe da wani irin wahalallen kuka mai ban tausayi. Surutai take yi tana jin numfashinta na sama kamar zai ɗauke tsabar murna. "Kana ina yaya Hamza? Ka zo ka gani, yau ga ni ga momina ta zo gare ni. Zo ka taya ni farin ciki yaya Hamza, daman kana ta faɗa min cewar in dai tana raye zan ganta. Kana ta ce man koman daren daɗewa za ta zo. Lallai yau na daɗa gasgata ka." Kan Hamza a sunkuye yana zubar da hawayen tausayin uwa da ya. Anta Sajida ma kuka take yi. Yayin da Umma ma ke kuka tana ji a zuciyarta duk wanda ya zama dalilin raba tsakanin wannan ya da uwa na tsawon lokaci, to haƙiƙa ya cika babban azzalumi. Da ƙyar Momi ta iya ɗago kan Hidaya daga ƙirjinta ta tsira mata idanu tana kallon yadda hawaye ya yi mata kaca-kaca a fuskarta. Hannu ta kai tana share mata a yayin da wasu suke sake bullowa kamar ana tunkuɗo su. Girgiza mata kai Momi ta yi tana mayar da nata hawayen da ke ƙoƙarin sake zubowa. Hidaya ta kasa jurewa ta sake afkawa ƙirjin mahaifiyarta tana sake kankame ta kamar za ta gudu. Wani irin daɗi mara misali na kwarara a ruhinta, wai yau ita ce rungume jikin mominta. Me ya fi wannan daɗi a duniyar ta? Da ƙyar Momi ta iya janye Hidayan suka zauna bakin gado. Amma duk da hakan Hidayan tana manne da ita, sai faman kallonta take tana riƙe mata hannu da kwanciya kan kafaɗarta. Murna duk ta ishe ta, sai can ta waiwaya tana duban Hamza da ke ƙoƙarin buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin. A hankali cikin dasasshiyar murya Hidaya ta ambata sunansa. Tsayawa ya yi cak sannan ya waiwayo suna duban juna. Da sauri ya kawar da kai saboda baya son kallonta sosai. A hankali ta yi magana tana murmushi. "Yaya Hamza, ka ga momina ta zo yau, ta tuna da ni ta zo gare ni." Shi ma murmushin yayi wanda ya ƙara masa kyau sannan ya mayar mata da amsar maganarta. "Na ganta Hidaya, har ma na riga ki ganin ta fa, kuma ina taya ki murna." Sakin hannun Momi ta yi sannan ta taso a hankali ta nufo inda yake tsaye, tana zuwa gabansa ta tsaya tana kallonsa. Ɗago kansa yayi ya dube ta, hawaye ya gani sun cicciko idanuwanta. Cikin wata irin murya ta karya wuya ta fara magana. "Yaya Hamza, ai na sani, wallahi na san babu wanda zai taya ni murna a duniya sama da kai. Yaya Hamza, ka faɗa wa kowa, ka faɗa da babbar muryar cewar momin Hidaya ta bayyana. Ina so kowa ya taya ni murna, murnar saduwa da mahaifiyata. Yaya Hamza, har Uncle Khalil ina so ka faɗa masa domin ya taya ni murna." Hanzarce ya zuba mata idanu jin ta ambaci sunan Khalil, da mungun mamaki yake kallonta. Sai ya ga ta girgiza kai, hawaye ya sake zubo mata, ta saka bayan hannunta ta share sannan ta ci gaba da magana cikin raunin murya. "Ka yi mamaki da na ambaci Uncle Khalil ko? Ai ba zan taɓa fushi da shi ba har na daina numfashi, saboda shi garkuwa ta biyu ne a gare ni. Ka je wajensa ka faɗa masa cewar yau mahaifiyata ta bayyana, kuma na yafe masa duk abin da ya yi min, ba ma shi kaɗai ba, duk wanda ya san ya taɓa yi min wani abu mara daɗi ko na zalunci ko na ha'inci ko ya zage ni ko ya aibata ni, a yau duk su sani na yafe masa darajar mahaifiyata. Mutum ɗaya ne ba zan iya yafe masa ba a duniya, wato Daddy." Tana faɗin hakan ta juya ta bar Hamza tsaye yana binta da idanu kafin ya lumshe idanuwansa yana sauke ajiyar zuciya. Sai a washe garin ranar sannan Khalil ya fara dawowa hayyacinsa sosai, idan ka gan shi ba za ka shaida shi ba saboda tsananin ramar da ya yi.
Tunda ya dawo hankalinsa kuma ba shi da aikin komai sai kuka da zubar hawaye. Anti Kubura tana iya ƙoƙarinta wajen lallashi da yi masa nasiha akan haƙuri, amma ya gaza. Sosai zuciyarsa ta taɓa kan abin da ya faru, ba shi da wani buri a yanzu illa ganin Hamza da Hidaya, to amma da wani idanuwan zai dube su? Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Dadi ne ya shigo jikinsa a salube yana tafiya da ƙyar. Bayan sa Alhaji Maude ne riƙe da ledoji ya zo duba Khalil. Khalil na ganin sa ya maza ya juya masa baya, hawaye na zubo masa. Baya son ko kallon dadinsa kwata-kwata. A lokacin ne Anti Kubura ta buɗe ƙofar toilet ɗin ɗakin ta fito. Ita ma kanta ganin Alhaji Maude sai da ta ji ba daɗi a ranta. Ta tsani mutumin ƙwarai da gaske. A nan ta tarar daɗin sai magana yake wa Khalil, amma ya yi banza da shi. Ya ƙi juyowa ya dube shi, sai kuka yake yi. Matsawa ta yi sosai tana leƙa fuskar Khalil ɗin, cikin tausayi ta girgiza masa kai ta yi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne, wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.